Ni ɗazu ma ina ta magana a makaranta cewa abubuwa sun yawa, mun so mu babban program ne na ainihin ita wannan munasaba din. Awwalan, samuwar shi wannan jagora na ɗaya daga cikin 12 na a'imma, wato Imam Sahib al-Asr wa Zaman, wanda ya zama a irin wannan rana ta 15 ga Sha'ban ne. To ni shi ne babban tunani na gaskiya, raya ita wannan munasaba din, tare kuma da godewa Allah na samuwar jagora Sayyid Zaki Hafizahullah shi ma irin wannan rana din. To kuma na san an sani cewa bisa taufiki a nima a irin wannan ranar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya na zo wannan duniya. To kuma sanayyar da haka, ashe su ɗalibai suna shirin za su yi wani abu, ni gaskiya ban sani ba. To alhamdulillah, ni dai yanzu nan na zo na zauna ne don murnar samuwar jagora wanda zai fita wannan duniyar daga duhu da ake ciki na zalunci, wato Imam Sahib al-Asr wa Zaman, da kuma jagoran Musa Zaki Hafizahullah. A shi Malam Husaini da yake hannun dama ta, wanda sanadiyar su nake wannan maganar yanzu, shi Malam Husaini abokina ne, aboki na gaske, wanda an keto yanayika da zamaninnika kala-kala, an gane ko, a harkance, a unguwance, a abokance, an gane. Kuma alhamdulillah, shukran, a kusan zaka ga cewa kamar tunda dole ne in faɗa a harkance akwai abin da ake kira siyasa, mu ma ta sami mu a cikin wannan harka islamiyya din, kamar na abin da shafi ra'ayi, an gane ko. To za a ga cewa a harka muna da bambancin ra'ayi da Malam Husaini, an gane ai. To amma wannan bai hana mu abota da zumunci da kuma ainihin a taya juna murna da taya juna akasi ba, an gane ai. To wannan kuma dama shine addini. Malam Hafizahullah yana cewa ita wannan harka din ana iya samun bambancin fahimta, ba fahimta ba, ana iya samun saɓani na ra'ayi, an gane ai ko. To amma baya hana ai hulɗa ko baya sa a ci mutuncin juna. Wannan magana nasu ina yawan gaya wa ɗalibai ita, an gane ai. Ba laifi ba ne, wani abu ne wanda yake gadajje ma, an gane ko, an gane a samu bambancin ra'ayi, an gane ko, wani ɗan abu ne haka na ɗan sabanin fahimta. To amma ko baya sabbaba a zama ana cin mutuncin juna, ko kuma a ce ba za a gaisa ba, ko a ce ba za a yi addini ba. Addini ya haɗa mu, gwamnati ta jagoranci ya haɗa mu. To kuma alhamdulillah akan wannan kadamin muke tafiya. Na san duk wani abu da ya taso a wannan gurin, idan ba a ga Malam Hussein ba, to ba sai na faɗa wa ɗalibai ba, akwai wani uzuri da ya sha kai. Yanzu ma haka da yake ni ma mamaya ta kuka ɗazu kuke gaya min ina wajen rasuwa ma, da yake an mana rasuwa ta abokin mu Malam Jibrin, Allah ya jaddada masa rahama. To ina gurin rasuwa ɗin ake min waya wai ga tsarin sa ga abin da ake yi, ni ban ma san ainihin da abu ne ake yi, an gane. To shi ma Malam Hussein da na same shi ya da kiɗinsa ma zai fito da motarsa zai fita. To amma dai saboda alaƙa ɗin ya ajiye abin da yake din ya zo, muka ce ko da ba bai cika ne a yi wa Malam Hafizahullah, mu taya ainihin mu'minai murnar sabuwar sai Zakzaky Hafizahullah a wannan nahiya tamu, wanda kuma yanzu ya zama jagora na duniya. Allah ta'ala ka ƙara masa jagora. To ba tare da na tsawaita ba, zan takaita na miƙa abin magana ɗin ga shi Malam Husaini, faɗan wasu abiyat na yabo ga shi jagora sai Zaki Hafizahullah. Ina gabatar da Malam Husaini da cewa mu tare shi da salati ga manzo da iyalan gidansa. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
To insha Allah za mu ɗan yi koda baiti 10 ne, kamar yadda shi Malam Nafi ya faɗa. Na taya shi jagoran mu na wannan rana da shi ma aka haife shi a cikinta. Allah ta'ala kuma ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala mu kuma ya sa duk wuya duk rintsi mu riƙe shi kakam. Sannan kuma waɗanda suka shirya wannan walima, Allah ta'ala Ya musu albarka. Allah ta'ala ya isar da ladan, ya kai ladan zuwa ga shi wanda aka shirya domin sa. Allah ta'ala muna roƙonka, Allah muna roƙonka, Allah ta'ala ka bar mu da a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. Allah kuma ka bar mu da jagoran Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. To insha Allah ina fatan dai za a yi amshi ko za a amsa ko? To insha Allah. Muna nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Nan dai a bayanka.
Muna nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Da sunanka ya Rahmani nake canza wannan launi zuwa gurin Sharafuddin, mujaddadi na wannan ƙarni mai kau da dukan Amurkawa.
Nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Allah ka daɗo salatinka a bisa manzo ma'aikinka da alayensa tsarkaka waɗanda ka yi wa albarka da Imam Mahadin mu ɗan baiwa.
Nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Kan na yi nisa a waƙe na, tilas na gaida masoyina Imam Khomeini anfina, wanda a yanzu ya nuna abi koyarwar Sharifawa.
Nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Inda musulmai na duniya za ku su ɗori kan hanya wai ce imami ya koya, da kowa mako zai shirya, ba wanda zai bi Yahudawa.
Nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Sai gashi Allah gwanin rahama ya ba mu makwafi na sama, sannan a cikin ƙasar nan ma shi ne Shak Ibrahima El-Zakzaky mai dubun baiwa.
Nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Baiwar da Allah ya zuzzuba akan baban su sai ba ni kam ban san iyaka ba, amma a taƙaice zan duba in ɗan tsakuro masu yawa.
Nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Shi Allah ne ya zaɓe shi a cikin dubbai na bayan shi, don haka ni ina san shi, ya in uwa ki amshi na yi wa ƙarnin cikin natsuwa.
Nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Malam Zakzaki dama tun kafin bayyana ta sama sai da Shak Usmani ma ya ce akwai Ibrahima zai zo ya kira musulmawa.
Nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Ya ce idan ya zo ba shakka shi san baya tsoron tanka, musulmai zai kira dukka baccin da suke su mafarka su bi Allah kalikin kowa.
Nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Zancen Usmanu ba ƙarya, to don haka ku daina jayayya, malam shi ne akan hanya, duk mai neman ya san shirya shi zai bi malam da gaggawa.
Nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Bayyanar Sharafuddini alama ce ta addini, zai cinye ƙauyuka har birni. Ina kuke masu imani? Ga Zakzaki na kiran kowa.
Nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Ƙasar nan dai da kuka ganta musulunci ne ya ‘yanto ta, sai kafirai suka karɓe ta, Zakzaki za ya kwato ta insha Allahu ba makawa.
Nan dai a bayanka, El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Ga malamai nan da damansu, ba abin da ya dame su, su dai kawai a burinsu, sarakuna dai su dai san su, dan zuciyarsu san ba ta kawa.
Nan dai a bayanka El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
In banda sun goyi baya ma, suna gani da idanu ma, sarakuna sun aje ma ƙur'anin nan mai girma, amma da su suke taka rawa.
Nan dai a bayanka El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Ƙur'ani an ajiye shi gefe, ba a hukunci da shi, amma dai a karanta shi. Sun ce wai constitution shi ya fi dacewa akan kowa.
Nan dai a bayanka El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Ƙur'anin nan da aka bar shi, suna ganin an manta shi, sai gashi Zakzaki ya tashi, yana ta kira zuwa kwakashi, yana ceto musulmawa.
Nan dai a bayanka El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Daga nan hankalinsu ya tashi, sun ga kiran da ya yi mashi, musulmai sun karɓe shi, da an kwa kirayi sunan shi sai ai takabir da gaggawa.
Nan dai a bayanka El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Sai ciwo ya kama su, ma'ana hasada ta damke su, ta fara cinye zukatansu, alamar sun ga an bi su, tsananin kishin musulmawa.
Nan dai a bayanka El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Sai suka fara surutu wai Zakzaki bai da karatu, a kulliyomin suna ta batu, dama mun san kwami kantu baya buƙatar a shekaruwa.
Nan dai a bayanka El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
In dai ana batun ilimi ne, to Shehu Zakzaki kogi ne, kowa ya ɗauko ma'auni ne, da kowa za ya auna ne, kogin Shehu baya kafewa.
Nan dai a bayanka El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Iliminsa shi daga Allah ne, turan gini turan zane, mai hankali shi zai gane, komai ya faɗa kwa daidai ne, ba mai musun Shehu sai wawa.
Nan dai a bayanka El-Zakzaky ɗan Sharifawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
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 Alama ce Algeria, Afghanistan, Chechenia, Misra, Sudan, Ethiopia, alamar 'yan Nigeria wallahi ta ma fita kowa.
Nan dai a bayanka Mahadi zai zo da gaggawa.
Don mu babbar alamar mu zuhurin shugaba namu Sharafuddini imaminmu Zakzaki Ibrahimu, ku gafara ɗan Wahabiyawa.
Nan dai a bayanka Mahadi zai zo da gaggawa.
To insha Allah.
We wish you happy birthday.
Yawa, to masha Allah. A matsa ba.
Mun ƙaru da abubuwa da yawa, musamman a fannin tarbiyya, ilmantarwa, kuma har yau har gobe inda za mu zo gun malam da ziyara ko kuma wani tare, insha Allah za mu ƙaru da faɗakarwa, tunatarwa, musamman kula da sallah, yin karatu. Ba abin da mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro shekaru masu albarka. Shi ne, sai.
Da farko ina taya 'yan uwana murna. Da farko ina taya 'yan uwana ɗalibai murna na zagayowa shekarun malam. Sannan ni gaskiya abin da zan ce akan malam, gaskiya ba ni da ma bakin da zan iya buɗewa in faɗi irin alkhairan da malam ya yi. Saboda malam ya mun alkhairai sosan gaske, kuma yana ma kan yi. In ba abin da zan ce sai Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi, ya ƙaro shekaru masu albarka. Allah ta'ala.